Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Shu'aibu Sani, wanda zan gabatar da rahotannin Almizan TV na wannan makon. Dandalin ɗaliban da aka sani da Academic Forum na yankin Sokoto sun gabatar da taron tunawa da Imam Khomeini, wato Imam Week, karo na 31 a cikin garin Sokoto. Ga wakilin mu Abubakar Usman ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar Alhamis 3 ga watan Yunin shekara ta 2021, dandalin ɗalibai wato Academic Forum na harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na yankin Sokoto sun shirya taron Imam Week a karo na 31. Taron ƙara juna sanin na kwanaki 3 da ɗaliban suka shirya an soma shi ne a ranar Talata, wato 1 ga watan Yunin shekara ta 2021, wanda ɗalibai suka je Specialist Hospital suka ba da gudunmuwar jini, wato blood donation. Sai a ranar Laraba 2 ga watan Yunin shekara ta 2021, inda suka gabatar da abin da suka kira da awareness, wato taron wayar da kai a cikin Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, inda suka raba ma ɗalibai kayan buƙata wanda ya haɗa da sabulun wanka, sabulun wanki da sauran kayan masarufi. Sai a ranar Alhamis 3 ga watan Yunin shekara ta 2021, inda ɗaliban suka hallara a Husainiyatul Imam Mahdi a Jalla ta Alafarjo da ke unguwar Mabera a Sokoto, inda aka gabatar da jawabai daga bakunan malamai kuma masana akan maudu'ai daban-daban. Inda Malam Ibrahim Alhassan ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken Imam Khomeini Revolutionary Ideas as Nigerian Secondary and Socio-Economic Change, inda malamin ya taɓo tarihin gwagwarmayar Imam Khomeini Ƙuddisa Sirruhu da yadda gwagwarmayarsa ta kawo sauyi a duniya baki ɗaya. Sai mai jawabi na biyu, Kwamarat Kabiru Muhammad, wanda ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken Imam Khomeini and the Palestine Question, the Rallying Point for the Unity and the Emancipation of the Muslim Ummah. A cikin jawabin nasa, Kwamarat Kabiru ya kawo yadda Imam Khomeini Ƙuddisa Sirruhu ya ayyana ranar Juma'a ta ƙarshen kowane watan Ramalana ta zama ranar Ƙudus ta duniya, da kuma yadda al'amarin Ƙudus ya zama wata hanya ta haɗin kai tsakanin al'ummar musulmin duniya, kai har ma waɗanda ba musulmi ba, domin nuna rashin amincewa da zalunci a ko'ina a faɗin duniya. Sai mai jawabi ta biyu ta uku, Dr. Fatima Ismail, wacce ta gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken Imam Khomeini Perspective of Women and the National Building. A cikin jawabin nata, Dr. Fatima ta kawo yadda tasirin da'awar Imam Khomeini Ƙuddisa Sirruhu ya fito da kima da kuma darajar mata a duniya, da kuma muhimmiyar rawa da mata za su iya takawa domin samar da al'umma ta gari da kuma gina ƙasa akan turba mai inganci. Da ƙarshe, an yi abin da ɗaliban suka kira da discussion, inda aka tattauna akan muhimman batutuwa da kuma matsalolin da suke fuskanta a cikin makarantu, musamman na yadda hukumomin makarantu suke ƙoƙarin dakatar da duk wani taro nasu a cikin makaranta. Da ƙarshe aka yi addu'a aka sallami mahalarta wannan taro na kwana 3. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Usman daga Sokoto, Arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Masu Shuhada'u da ke Malam Madori yankin Ringi sun shirya taron tattara hakkin Shuhada'u na yankin, inji Abubakar M. Tahir.
Masu Shuhada'u na yankin Malam Madori Zone sun gudanar da taron ƙarawa juna sani na wakilan 'yan uwa da wakilan mu'assasa gami da tattara kuɗaɗen da aka samu a tsawon kwanaki 46. Taron da aka fara da buɗewa da addu'a daga bakin Sayyid Sabir Jahun, sai karatun Alƙur'ani ya biyo baya. Dr. Muhammad Bello Karatu Hadeja shi ne gabatar da jawabi kan gaskiya da riƙon amana shine jigon 'yan mu'assasa. Dakta ya bayyana cewa haƙƙoƙin da ya kamata kowane wakilin mu'assasa ya zama yana saukewa nauyin da ya rataya a kansa, tun daga sadaukar da lokacinsa, kuɗinsa, wayar da kan 'yan uwa kan haƙƙin shuhada'u da kuma uwa uba ɗaukan takalifin 'ya'yan shahidai. Dakta ya ci gaba da bayyana cewa babban jarabawan da 'yan uwa suke fuskanta shine rashin biyan wannan haƙƙi da jagora ya ayyana, wanda hakan kuma wani sirri ne da Allah Subhanahu wataala kaɗai ya san abin da yake a cikinsa. Ya kawo batun tallafin da yankin na Malam Madori Zone kan kai gidan Sheikh Muhammad Mahmud Turi bayan waƙi'a ta tabbata cewa Sheikh yakan ajiye wannan kuɗin ne domin tallafawa shuhada'u da iyalan wasu 'yan uwa marasa ƙarfi.
Ya ƙara da bayyana cewa wani tsari da ya kamata 'yan uwa su ɗauka shine na yankin Sokoto, inda kowane ɗan uwa akwai sunansa da na iyalansa a rubuce, yana bayarwa ana rubutawa. Dakta ya bayyana godiyarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa irin ɗimbin nasarorin da mu'assasa take samu ta janibin ilimi, inda yake cewa zuwa yanzu an samu 'ya'yan shahada'u da suka kammala digirinsu, wasu sun samu rauna, wasu sun zama hujjatul Islam da dai sauran nasarori. Bayan kammala jawabin Dakta, Malam Ishaq Aliyu Gano shi ne ya gabatar da jawabi na biyu, inda ya bayyana farin cikinsa kan wannan nasarori, ya kuma bayyana cewa mafi girman aiki shine a ce zuciya ta ji cewa za ta sadaukar sama da ƙwaƙwalwa ta karɓa. Malam Gano ya bayyana cewa dukkanin nasarorin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta samu ya samo asali ne daga jinanen shuhada'u da aka sheƙar. Malam Gano ya ƙara bayyana cewa su Said da a'imma da wakilansu ana bujuro musu da ayyukan mabiyansu na tsawon maraice da safiya. Ya bayyana cewa dole ne a jinjina ma 'yan uwa na yankin Malam Madori Zone bisa namijin ƙoƙarinsu kan tattara wannan haƙƙin. Malam Abdullahi Aminu Ringim, wanda kuma shine jagorar mu'assasatu Shuhada'u na Kano da kewaye, Imam Hussein alaihi salam, shine ya gabatar da jawabi akan wajibcin biyan haƙƙin shahada'u da kuma gudunmawar da mas'uli zai ba da zuwa ga kaiwa ga nasara. Malam Abdullahi ya bayyana haƙƙin da ke akan ɗan adam na yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzansa da iyalan shari'a biyayya. Malam ya bayyana cewa dukkan wanda ya san su Said Zakzaky a kowane taro na yawan shahada'u yakan ɗauko haƙƙinsa da na iyalansa ya ba mu Malam Modibo. Ya ƙara da cewa biyan haƙƙin shahada'u wajibci ne da ya rataya akan dukkan al'ummar musulmi, da Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ke tada mujaddadi cikin al'umma. Daga cikin aikin mas'uli, Malam ya kawo maganar Said da ke cewa idan har mutum ya karɓi aiki ya san ba zai iya ba, ga kuma wanda zai iya ya hana shi aikatawa, to yana yi wa addinin Allah zagon ƙasa, tunda a zahiri aikin su Said ne, amma a baɗini aikin su Sahibul Asr wa Zaman ne. Malamin ya bayyana cewa ya zuwa yanzu shahada'u na da gidaje 709, wanda kuma adadin kuɗin da mu'assasa take kashewa na karatun 'ya'yan shahidai a kowace shekara ya kai naira miliyan 3. Kuma alhamdulillahi ana ganin natija akan wannan kuɗin da ake kashewa. Bayan sallah da cin abinci, Malam Rabi'u Shu'aibu Ringim shi ne ya gabatar da wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar asusu na musamman domin tallafa wani ɗan uwa da Allah ya karɓi ransa da kuma halin da iyalansa suke ciki bayan baya nan. Daga ƙarshe Malam Ibrahim Umar Malam Madori ya yi jawabin rufewa kan haƙƙin na shahada'u da kuma ita kanta harka baki ɗaya. Tun a farko mutane sama da 20 ne suka shiga aji na musamman, sai da'irori da majalisai na wannan yanki suka ba da nasu haƙƙin. An samu maƙudan kuɗaɗe a wannan kwanaki 46, inda kuma mu'assasa za ta ƙara shirya makamancin wannan taro nan da watanni 4 a garin Haɗeja, inda za su samar da kuɗin da ya kai naira miliyan 3. A ƙarshe aka raba takardar girmamawa ga wanda suka shiga aji na musamman. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad Tahir, Almizan TV daga Haɗeja a jihar Jigawa, Najeriya.
Daga Haɗeja za mu wuce Kafin Madaki. Bikin ranar yara, makarantar Primary School Central da ke Kafin Madaki, ƙaramar hukumar Ganjuwa a jihar Bauchi sun shirya taron wasannin yara da gasar fareti a makarantar. Lawan K Madaki ɗauke da ƙarin bayani.
Bikin ranar yara wanda makarantar Central Primary School da ke garin Kafin Madaki, fadar mulki ta ƙaramar hukumar Ganjuwa ta shirya. Ta shirya bikin ne wa iya ɗalibanta a wannan rana ta Alhamis 27 ga Mayu, hijira 2021, inda ta shirya gasa da wasanni daban-daban a tsakanin rukunin azuzuwa na ɗalibai. Bayan gabatar da fareti na musamman na ɗalibai bai ɗaya, sannan daga bisani kuma aka shiga sauran wasanni da suka haɗa da gudun mita 100 zallan maza, gudun mangwaro mata, Da gudun sanya allura da zare zallan mata, tare da shauran wasanni da tsalle-tsalle. Bikin ranar yaran ya sami halartar wakilin sashe na ilimi na ƙaramar hukumar Ganjuwa, Malam Usman Adamu Alhassan, shugaban SBMC na makarantar, Malam Abubakar G. Umar, shi ne ya kasance babban baƙo kuma ya gabatar da jawabi a madadin manyan baƙi. Sannan daga bisani shugaban makarantar, Malam Musa Muhammad Abubakar, ya gabatar da jawabin godiya wa ɗimbin ilahirin jama'an da suka halara, musamman wasu makarantu da suka zo shaida wannan rana ta bikin ranar yara. Ƙarshen rahoton kenan, Lawal K Madaki, Almizan TV, daga Kafin Madaki, fadar mulki ta ƙaramar hukumar Ganjuwa a jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
Har yanzu muna Kafin Madaki, wato gundumar Keffi B a ƙaramar hukumar Ganjuwa. Al'ummar garin sun samar ma kansu mafita ta hanyar aikin wata hanya da ke cikin garin. Sun samu tallafi da gudunmawar aikin wannan hanya ne ta hannun wani ɗan kasuwa, Yusuf Adamu Fataru. Ga Kafin Madaki nan ɗauke da ƙarin bayani.
Aikin gayyar wadda al'ummar garin Huturu suka gabatar a ranar Laraba da ta gabata, 26 ga Mayu, hijira 2021, sun gudanar da aikin ne sakamakon lalacewar wata hanya da ta sada garin da shauran unguwanni da kuma wasu garuruwan da suke makwabtaka da garin na Huturu. Jama'ar yankin sun shaidawa Almizan TV cewa wannan hanya sun jima tana ci musu tuwo a ƙwarya, musamman lokacin damina. Da zaran an yi ruwan sama to babu mai iya wucewa ta wannan hanya hatta sai ruwan ya tsagaita, wato ma'ana sai ruwan ya shige. Wani ɗan kasuwa mazaunin garin mai suna Malam Yusuf Adamu shi ne ya taimaka musu da buhunan siminti guda 15, manyan duwatsu mota 9 da yashi mota 4. Su kuma al'umman garin suka samar da kuɗaɗe domin yin abinci wa masu gudanar da aikin gayyan, domin samar da wa ma'aikata abinci, tare da ba da ƙarfinsu da kuma lokacinsu wurin samuwar cin nasarar wannan aiki na gayya da suka gabatar a garin na Huturu. Ƙarshen rahoton kenan, Lawal K Madaki, Almizan TV, daga ƙaramar hukumar Ganjuwa, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.